أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun budin kasuwa, kuma da na samu ɗaukaka, kuma da farin jini a haɗe. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin, in kana harkar kasuwanci, za ka samu buɗi a harkar kasuwancin da yake, kuma za ka samu ɗaukaka a cikin harkar, kuma za ka dinga samun farin jini a cikin al'umma da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Duk wanda yake son wannan abubuwa, buɗin arziki, wato buɗin kasuwa, kana so mutane jama'a da yawa suna mu'amala da kai, kuma kana so ka samu ɗaukaka a cikin al'umma, kuma kana so ka samu farin jini a cikin al'umma, dan Allah ka yi aiwatar da wannan sirrin, za ka yi farin ciki da yardan Allah. Izinin wannan sirrin shine a yi wa Annabi salati. Duk wanda zai yi, ya yi wa Annabi salati, kuma ya yi wa Annabi salati, a yi reply, wato a comment section, a yi wa Annabi salati a comment section, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Jawharatul Kamali, ana rubuta Jawharatul Kamali. Wannan shine foton Jawharat Kamali. Idan aka rubuta Jawharatul Kamali, ana rubuta kafa 41. Idan aka yi rubutun, sai a wanke shi, amma da ruwan kankana ake wanke shi, wato ruwan watermelon. Za ka samu ruwan watermelon, sai ka matse wannan ruwan da yake fitowa daga cikin watermelon, da shi ne za ka wanke shi. In ba ka samu watermelon ba, sai ka samu nonon saniya, nonon saniya wanda ba haɗa shi da wani abu ba, wanda ba jirkita da wani abu ba, zalla original. Idan aka samu wannan nonon saniya, da shi ne za ka wanke wannan rubutun. Bayan haka sai ka samu ganyen farin bin rana, ganyen farin bin rana. Idan ka samu, sai a zuba a ciki wannan abin da aka wanke nan, sai ka yi addu'a, sai ka sha. Ana so ka yi wannan aikin tsohon kwana 7, ka yi a yau gobe har zuwa na kwana 7 kana yi, insha Allah za ka samu budin kasuwa, za ka samu farin jini, kuma za ka samu ɗaukaka a cikin al'umma da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Jama'a, kare a manta a yi wa Annabi salati, a rubuta sallallahu alaihi wasallam a comment section. Allah ban ya samu dace. Anan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya karɓa mana, ya ba mu sadi nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.